Kuna ji Hausa na duba ba sa.
Addu'a da yi.
Allah ka ba mu a hannunmu. Idan ka ba su su ba mu, wallahi za su hana mu. Allah ka kiyaye mu daga sharrin su. Idan ka bar mu, wallahi za su addabe mu. Allah ka yi mana katangan ƙarfe da su. Idan ba kai ba, wallahi za su kashe mu. Allah ka agaza mana lamarinmu. Allah ka adana mana asirinmu. Allah ka kiyaye mu da sharrin mai leƙe. Allah ka makantar da shi da ganin asirinmu. Allah ka azurta mu talauci ta sha kunya. Allah ka ɗaukaka mu akan mahasada. Allah ka raba mu da rayuwar da ba mata ba mota. Allah ka raba mu da rayuwar da ke lalata koda. Allah ka isar da mu can gaban fada don mu yi hannu da hannu da sarki. Allah ka raba mu da damuwa. Allah ka sauko da hura da nono don mu yi damu mu samu namu. Allah ka makantar da musiba da gani hanyar gidanmu. Allah ka nuna wa alhairi adireshin gidanmu. Allah ka sa shi ya kwankwasa ƙofar gidanmu har ya karye.
Amin. Amin mun jara.
Allah kai ne abin bautanmu, ba mu da madogara sai kai, ka shiryar da mu akan tafarki madaidaiciya, ka jayo mu zuwa ga rahamanka, ka kiyaye mu da alloba, ka kiyaye mu da sharrin masu gulma.
A mun jara. Amin.
Ya Allah da baya buƙatar komai a wurin kowa, ya Allah da kowa ke buƙatar komai a wurinka, kai mana duniya da lahira don albarkacin Muhammadu Rasulullah.
Sharri na
Lost identity. Where have we come from to reach this far? From the cradle of civilization to the yoke of retardation. A fancy society where we no longer can trace back to our rich cultures as Africans. Trading the ingenuity of our ancestors to the iniquities of those who enslaved us. Our rich cultures we have made. Our precious lands we have made a graveyard to the fields of the West, degrading our rich soils with harmful pollutants, so we no longer can plow our lands to grow the sweet corn, to feed our hungry bellies. And we have become paupers in our own lands, and with our tails between our legs, we beg the Chinaman to come and further destroy our forests and pollute our water bodies. For little amount of money, our leaders have become stooges. They watch while our precious resources are bagged in bags and bagged away. We may rise as one people to fight this menace of fall as weak ones, like the grass in the rice fields which only moves by the winds. For it is only in the struggle to better our lives that our names will resonate long after we are gone, that we are the people who fought for a great cause.
Are you again?
Thank you for that powerful presentation. Thank you very much. We will call on Zainab, our dear sister.
Ka ba su ba mu. Ka ba su dan su ana mu. Sa ka ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan irin zama dai ga cikin zango dai, to sai dai in ce dai shine wannan farko da muka taba gani. Ba mu taba ganin wani abu haka da ke tattara ya sunan shi matasan zango sabili da su zo su yi karanta kasida don sauraron al'umman Ghana duk baki ɗaya. Yasa ina ganin wannan abu dai zai kawo kwazo da ci gaba, kuma zai iya taimako a wurin faɗi labarin zango da yake mutane da yawa ba su sani ba. Da yake mutane da yawa ba su sani ba cewa dai a lot of people wanda suke ba su kasance daga zango ba suna da wani perception cewa zango miyagun mutane ne ke wurin nan. Amma to wannan abin ga dai alhamdulillah gani dai ya kori ji.
Inda ka gani da abin 'yan zango da yake yi dai, ba su ɗauki adda ba, ba su ɗauki wani makami ba ne, ilimi ne dai ake wasawa nan ga. Sai sa it is a way forward for the Zango community, insha Allah.
Mun gode sosai.
To, masha Allah, Allah saka. Nasir.